Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya na cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin. Yace malam, kullum ina ji ana maganan tufafin alhariri. Yaya yake ne? Shin akwai shi a yanzu kuwa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tufafi alhariri dai tufafi ne wani mai laushi kaman karen miski. In ka san karen miski, amma ba karen miskin ba ne. So ni ma ban taɓa ganin sa da ido na ba. Amma dai akwai shi ba babu shi ba. Kawai dai rashin tsanantawa ne, kila a Saudiya inda mutum zai tsananta bincike zai iya samu, zai iya ganin sa. Amma dai tufafi ne wanda laushinsa ya yi yawa, shi sa aka haramta maza su yi ado da shi, aka ce mata ne ya halatta su yi ado da shi.
Ya wannan tambaya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya auri Ahlul kitabi sai ta mutu da ciki. Shin ya za a yi wajen binne ta?
A makabartan kafirai za a binne ta. To ai ita za a binne ba ɗan ba ko? Ɗan kan ai babu shi ma. Ɗanta na cikin ta, ba san me yake cikin cikin ba. Saboda haka ita kuma ba musulma ba ne. Saboda haka makabartan kiristoci za a je a binne ta. Wani ka je binnewa ba za ka ce ka binne ɗa ba, za ka ce ka binne mace mai ciki. Ba za ka ce ka binne, da za ka zo ka ce ai mun je mun binne wata mata ne da ɗanta. Akwai wanda zai fahimci ciki ne? Za a fahimci kila da yaronta ne wanda yake shan mama suka da irin su ko makamancin wannan. Saboda haka attabi'u tabi'un ka'ida ce ta fiqhiyya. Attabi'u tabi'un, mai bi mai bi, wato hukuncin mai bi hukuncin wanda yake bi. Saboda haka wannan cikin yana bin uwar. To uwar a ina za a binne ta inda ba cikin? Za a binne ta a makabartansu. To tunda akwai cikin ma can za a kai. Amma attabi'u idza istaqalla akhadha ghayra hukmi aslihi. Shi mai bi din inda zai zama yana zaman kansa to ba zai ɗau hukuncin asalinsa ba. Da ta haife shi ne sai ta rasu, sai ta je a binne ta makabartan kiristoci. Shi kuma wannan yaron da ya ta haifa ya rasu, tana haihuwansa ya rasu, za a je a binne shi a abin nan a makabartan musulmi. Kai ko da ma bai zo da rai ba, a can za a je a binne shi, domin shi musulmi ne kuma abin nan yana bin babansa ne shi da. Kamar akuya ne, idan ka sai akuya mai ciki sai ka yanka ta, to ya halatta ka ci ɗan da ke cikin cikin. Kaga shi ba buƙatan yanka. In ka yanka uwar kawai ɗan cikin zai mutu. To a ya mutum a haka ba alama yankan, ka zo ka feɗe ka ci abun ka, ya halatta. Saboda attabi'u tabi'u. Kuma zuwa hadisi zakatul janini zakata ummihi. Yankan uwar shine yankan me? Yankan ɗan, ba sai ka yanka ɗan ba. Amma da za ta haifi ɗan sai kuma aka yanka uwar, to ɗan ma kuma ana in za a ci namansa sai an yanka shi shi. Tunda in fasala kenan. Idza istaqalla tabi'u akhadha ghayra hukmi asli. Wannan ka'idodi ne na fiqh suna nan a cikin littafi. Na'am.
Na'am, sai yake cewa assalamu alaikum. Malam, raka'atul fajri kan Fatiha kaɗai ake karanta ko kuma akwai wasu keɓantattun surori da ake karantawa?
In ka karanta Fatiha ma kawai rakatul fajrin ka yayi, amma ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yana karanta qul hu qul ya ayyuhal kafiruna bayan Fatiha a raka'an farko, da qul huwallahu ahad bayan Fatiha a raka'a ta biyu. In kai haka haka aka fi so, shine sunna.
Wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, idan mutum ya yi kuskure sai ya karanta sura bayan Fatiha a raka'a na uku ko na huɗu a sallan azahar, sai ya tuna kamin ya sallama, menene zai yi?
Ba abun da zai yi. Wanda ya ƙara sura a raka'a ta uku da ta huɗu ya ci gaba da sallansa, babu qabli babu ba'di. Saboda hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu ya ƙara da gangan, ya ƙara sura a raka'o'i biyun ƙarshe. Saboda haka ko da gangan ka ƙara ko da mantuwa, babu qabli babu ba'di a kanka. Na'am.
Na'am, mai wannan tambaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, zikiri da ake na safiya da maraice dole ne sai an yi su a jere?
Kamar yadda yake a rubuta Hisnul Muslim, kuma akwai lokaci da ya kamata a yi su? Don shi ya kasance inda ake yin la haula wala quwwata illa billah da istighfari da kuma subhanallah, yakan iya baya yin su a take, sai dai ya ɗan ɗau lokaci ko zuwa rana haka ko zuwa cikin dare yana yin su.
Kamar ya?
Wai misali, ai rubutun na da misali yanzu, shin idan mutum zai azkaru sabah da masa, dole sai ya yi su a lokaci ɗaya kuma ya yi su a jere kamar yadda suke a cikin Hisnul Muslim? Sannan irin tunda an ce a karanta la haula wala quwwata illa billah sau 100, shi ma a take sai ya yi sau 100 ko kuma zai ke iya yi a hankali a hankali ya zama na ya yi sau 100 a rana?
Idan ya zama na wai zai rarraba ne ya yi sau 100 a rana, ai ba su zama zikirin safe da maraice ba. Mu fahimta, in an ce da safe bayan asuba ka yi zikirinka, da yamma kuma bayan la'asar zuwa mangariba, in ba ka yi ba bayan mangariba duk yamma ne. Amma ba za ka zo ka riba ka yi kaɗan ka tafi harkokinka ka zo ka ƙara da daddare ka ƙarisa ba, kamar yadda yake faɗa. Wannan ka yi zikirinka dai kawai, amma ba ka yi zikirin safe da maraice ba. Sannan kuma ba dole sai ka jeranta su yadda suke jeren nan ba. Wannan jerantawan ijtihadi ne na wanda ya jeranta su. Abin da ya tabbata manzo sama yayi wa'annan askar ɗin, shikenan tunda yayi su shikenan kai ma ka yi su, amma ba dole sai sun zo a jere kamar yadda mai Hisnul Muslim ya jeranta su ko wani malami ya jeranta su ba, domin ya harhaɗa hadisai ne. Kamar zikirin da ake na bayan sallan farilla, ba dole sai ka yi su a jeren nan yadda aka jeranta su aka yi makalawa a masallacin nan ba, shi ma ijtihadi ne. Amma dai akwai waɗanda suke na gaba gaba. Idan ka sallame assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, to kaga akwai astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. To wa'annan su farko farko ake yin su. To sauran kuma ko da kai wani kafin wani babu wani damu. To zaka iya kaddamar da wani akan wani, in kuma kai shi a yanda shi wannan ya jeranta babu matsala shi ma. Na'am.
Na wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina neman taimako, ina buƙata ka min ƙarin bayani akan ƙabli da ba'adi. Na ga a aikace kamar fasalin su ɗaya. Don Allah malam a yi mana misali ko da biyu ne na ƙabli da ba'adi.
To, ƙabli shi ne idan ka yi rafkanuwa ka bar sunna mai ƙarfi ƙwaya ɗaya ko sunnoni guda biyu, shi ne ka yi sujjada kafin ka sallame. Ba'adi kuma in ka yi ƙari a sallanka ka yi sujjada guda biyu bayan sallamewa. Kuma dukkaninsu ba sai ka yi tahiya ba. Amma in ka yi tahiya ba za a ce ka laifi ba, akwai hadisi guda ɗaya da ya zo da tahiya. Abubuwan da ake bari a yi ƙabli ko kuma ake bari in an ba su ake ƙabli da ba'adi, su guda takwas ne. Amma abubuwan da zaka in kai ƙari za ka yi ba'adi, su kuma suna nan da yawa. Kawai duk wani ƙarin da kai kawai na aikin sallah, in dai ba zikiri ka ƙara ko ƙira'a ba, to za ka yi sujadan ba'adi, irin su abun nan a ƙara raka'a ko ƙara ruku'u ko ƙara sujjada ko makamancin wannan, ko ka ƙara fatiha ko makamancin wannan. Amma idan ya zamana wani zikiri ne ka ƙara ko ka ƙara ƙira'a ne na sura, wannan ba wani ƙabli, babu ba'adi da za ka yi. Abin da in ka bar shi za ka yi ƙabli ko ba'adi shine wani ya yi ramzin su ya ce sinani shinani kaza jimani ta'ani addu sunani samani. Sinani sin guda biyu shine asirru was suratu. In ka bar sirru sirrantawa ka bayyana, to za ka yi sujadan ba'adi domin ka yi ƙari ne, kaga ka ƙara ɗaga muryanka wurin sirrantawa ka bayyana. In ka bar sura to za ka yi sujadan ƙabli domin ka yi ragi ne. Sai kuma shinani, in ka bar tahiya na farko ko tahiya na biyu, nan ma za ka yi sujadan ƙabli. Haka nan jimani, jimun guda biyu su ne aljahar wal julus. Idan ka bar bayyanawa to ka rage ne za ka yi ƙabli. In ka bar zaman tsakiya shi ma ka rage ne za ka yi ƙabli. Sai ta'ani, ta'un guda biyu shine at-takbir wa tahmid. In ka bar kabbara guda biyu za ka yi sujjadan ƙabli. In ka bar sami Allah limami da guda biyu za ka yi sujjadan ƙabli. Ko kuma ka bar kabbara ɗaya da sami Allah limami da guda ɗaya za ka yi sujjadan ƙabli. Amma in ka bar kabbara ɗaya kawai a sallan ka ba ƙabli, saboda wannan sunnan ba ta da ƙarfi, sai sun zama biyu. In ka bar sami Allah limami da ƙwaya ɗaya ba za ka yi sujjadan ƙabli ba saboda ba ta da ƙarfi. Sai dai idan Da ka zo tafiya sai ka ce sami Allahu liman hamida, da ka zo ɗagowa sai ka ce Allahu akbar. To nan ka bar sunna biyu ne. Kaga tafiya kabbara ne ko baka yi to sai ka ce sami Allahu liman, ɗagowa kuma sami Allahu liman hamida ne sai kai kabbara. To a nan kaga za ka canja muhallin kowanne, to kamar ma baka yi shi ba ne. To a nan za ka yi sujjadan wato ainihin qabli. To wayannan su ne abubuwan da in ka bar su. To sai kuma wani irin bari ne wanda in kai za ka yi wayannan sujjadan? Kaga akwai na qabli, akwai na ba'di. Na qabli shine naqasun muhaqqaqun, ko kuma mu ce abin nan naqasun muhaqqaqun, wato tabbas kana da tabbas ka rage ɗaya daga cikin abubuwan da na faɗan nan, to za ka yi qabli. Akwai naqasun mashkukun, wato ka rage amma kana shakkan ko ka rage ko baka rage ba, kana shakka dai, to kawai kai qabli kawai. Ashakku fi naqasi ka tahaqquqihi, kamar yadda mai alari yake cewa an kai shakka ka rage kamar ka tabbatar. Sannan akwai naqasun wa ziyadatun muhaqqaqani, ka rage ka dada kuma kana da tabbas, kai qabli, saboda ana rinjari da ɓangaren qabli akan badi. Shi yasa wasu malamai ma suka ce qablin kawai za ake yi ma, kamar mazhaban Shafi'iyya. Sannan abin nan sai kuma naqasun muhaqqaqun ko kuma naqasun wa ziyadatun mashkukani, da rage wanda daɗin duka kana shakkan su, to nan ma kai qabli. Akwai naqasun muhaqqaqun wa ziyadatun mashkukatun, kana da tabbas ka rage, ƙarin kana shakka, qabli. Akwai naqasun mashkukun wa ziyadatun mashkuka muhaqqaqatun, rage wani kake shakka, ƙarin kuma ai kake da tabbas, ƙarin kuma kana shakka, duka zaka yi me? Zaka yi qabli, zaka yi qabli. Na ƙarshe shine sahafi salati la yadri a naqasa amzada. Ka yi rafkanuwa a sallah, baka sani ba ƙare kai ko rage, kawai kai qabli, saboda qablin tafi ƙarfi. Da Imam Ahmad ya ce ba don an samu hadisan da suke cewa ai ba ba, ni duk qabli zan yi, saboda ya kamata ka gyara sallar ka kafin ka fita, ba sai bayan ka fita za ka gyara. Shi kuma ba'adi shine ko dai a samu abin nan ziyadatun muhaqqaqatun ko ziyadatun mashkukatun, ƙari da kake da tabbas ko ƙari da kake shakka shi kaɗai. Ƙarin kai na da tabbas ba'adi, ƙari ne kai kana shakkan ka ƙara ko baka ƙara ma, nan ma kai sujudan ba'adi. Saboda haka kenan muna da ƙabli, muna da ba'adi, shine mazhaban Malikiya. In ka rage ƙabli, in kai daɗi ba'adi, in ka rage ka daɗa ƙabli. Imam Ahmad kuma duk inda hadisan suka ce ƙabli kai ƙabli, inda suka ce ba'adi kai ba'adi, inda baka samu ba kawai kai ƙabli. Shi kuma Imam Shafi duka ƙabli ne mazhabansa. Imam Abu Hanifa kuma duka ba'adi ne. Ko wanda warfan ma kawai kaga ka huta ma kawai ka. Amma dai mazhaban Malikiya ita tafi rinjaye in ka bi hadisai. Akwai hadisan qabli, akwai ba'di, shikenan. Kuma galibi inda aka yi rage ake yin qabli, inda aka yi daɗi kuma ana yin ba'di. Wuri ɗaya ne aka samu daɗi na shakka amma aka ce ayi qabli, ko kuma manzon sama yayi qabli. To shi yasa aka ce in qabli ta kama ka kai ba'di yayi, in ba'di ta kama ka kai qabli yayi, amma ka bi wancan tsarin yafi. Shine Abdullahi Gwandu a cikin Dawul Musalli yake cewa waqtalafat a'immatul mazahibi fi mawdi'i sujudi dhi maratibi, nu'manuhum ba'da salami yasjudu والشافعي قبله وأحمد يتبع الوارد من فعل النبي، وحيث لم يجد فقبل يجتبي، ومالك فصل للنقصان قبل وزيد بعد ذا بيان. Wannan shine a dunkule cewa Imam Abu Hanifa badi, Imam Shafi'i qabli, Malik kuma in ka rage qabli, in kai daɗi badi. Abu Hanifa dole ka haddace hadisai guda bakwai, kowanne ka san rafkanuwan da aka yi, ka ɗabbaƙa shi a yanda aka yi sujjadan ko qabli ko badi. Sauran kuma wanda bai zo a wayannan hadisan ba, in kai rafkanuwa kowane iri, ko daɗi ko rage, kawai kai qabli. Me yasa muka rinjayar da mazhabin Malikiya? Saboda da muka bi hadisai sai muka ga galibin inda aka yi rage qabli ne, inda aka yi daɗe kuma badi ne. Sannan sai muka duba ko muka ga to ai in kai rage ya kamata kafin ka sallame ka gyara sallanka. Ka rage sura baka yi ba, to shikenan, to sai da ka sallame kuma za ka yi sujada biyu. Ai ya kamata kan ka sallame sai ka yi sujada biyu a maimakon wannan suran da ka bari. Kaga ka gyara sallanka kan ka fita sai ka sallame. To sai aka ce kuma ka yi rage, to ai ka yi daɗe kai ka ƙara raka'a ɗaya ko ka ƙara ruku'u, sai kuma a ce ka yi sujadan ƙabli kafin ka sallame, ai ka yi ƙari kan ƙari kenan. Ya kamata sai ka sallame ne To sai ka sujadan ba'adi guda biyu domin ka turmusa hancin shaiɗan, don da shaiɗan yana ta murna cewa kai rafkanuwa a sallanka. To yanzu idan kai sujadan wato ainihin ba'adi, to shaiɗan zai dinga jin haushi saboda baya son ya ga ana sujjada. Kaga ka gyara, in ƙari kai ka gyara bayan me? Bayan ka sallame. Kar kai daɗi kan daɗi kuma a cikin sallah. In kuma rage ne kuma ka gyara kafin ka sallame, dama haka ya kamata kai. Shi yasa aka firin jar da mazhaban Malikiya, kamar yadda Sheikh Islam Taimiyya ke cewa a babu sahawi da babin cinikayya, mazhaban Malikiya ita tafi ƙarfin dalili. Sai waye?
Sai addu'o'i.
Sai addu'o'i, ba masu tambayan mai.
A nawa gefe.
Ta ana ka gefe.
Eh.
Ta bismillah. Akwai wanda suka ce wai in kai ƙari ko kai ragin ka gyara ya fi lada. Wai ai ba wai ba ne, ba wai ba ne. Yanzu da za ka yi rafkanuwa a sallah, maimakon kai ƙabli ko ba sai ka ce kai bari in sake ta gaba ɗaya, shirme kai. A kafin manzo Allah sai suna sanin sake wanda, amma ya gyara yayi ƙabli ko yayi badi, to wannan din ake son kai. To da haka wacce ka gyaran tafi wanda za ka sake sabuwa. Sai waye? Wanda shakka ya aure shi zai yi ta sujjadan ba'adi ne, sawa'in ya yi shakkan ya rage, ya shakkan ya rage yayi ko shakkan ya ƙara. Saboda a hadisin falyataharra sawab, suka ce wannan rafkanuwa ya abin nan ya shakka ya aure shi, saboda haka shi zai sujadan ba'adi. Na'am, alaikum salam.
Tun kamar misalin asar sai ya kara ya bayyana sura, shin akwai adadin ayoyi ko ɗaya ko biyu?
Wanda ya bayyana inda ake sirrantawa, akwai adadin ayoyi da za a ce sai in su ne zai kabli ko ba'adi? Shine idan ya wuce aya biyu. Idan aya biyu ne ka bayyana inda ba a bayyana, ba kabli ba ba'adi. Idan aya biyu ka ɓoye inda ake bayyanawa, ba kabli ko ba'adi. Amma in ya kai aya uku ya sama ka bayyana, za ka yi ba'adi. In ka ɓoye inda ake ɓoyewa, za ka yi kabli. Saboda hadisi ya inganta, manzo sama wata ran da gangan yana bayyanawa inda ake ɓoyewa, amma aya ɗaya ko biyu, wa kana yusmi'una ahyanan ayatan aw ayatayn. Wani lokaci yana jiyar da mu aya ɗaya ko aya biyu a inda ake sirranta, kuma ba sujadan ba'adi. Sai waye? Alaikum assalam.
Tambayan shi.
Okay, bai gama ba to nan.
Karatun na farko wajen kwanciya namiji bai halarta, shin ya taƙaita iya maza ko?
Ya ce karatunmu na farko-farko mun ce bai halatta mutum rubda ciki ba. Wannan ya taƙaita a maza ne ko har da mata? Maza da mata gaba ɗaya, don hadisin bai ware ba. Na'am, cewa ya bisa. Ok, ga can wani eh.
Malam, game da tambayan shi na biyu nan da nake so na kwanciya da
To. Eh.
To za ka ga yawanci mata jarirai sai su dinga kwantar da su kuma bacci da wuri. To haka za a iya jawo musu hankali cewa su daina haka da.
Wai jarirai an kifa su sun fi bacci da wuri. In ya zama lalura, an yi an yaro ya yi bacci yaƙi, sai a kifa shi. Don ga wanda ya zama akwai buƙata kenan. Amma ba haka ba, a kwantar da shi yadda ake kwantar da abin. Don shi yaro ma kuma yana da waya, in dai ƙarami ne ya kwanta ta gefe gefe ai. Ko dai a rigingine ko kuma a yi rubda ciki. Amma ana maganan kai da kake da yanci zaka iya juyawa ko ta ina, to kar kai kwanta a rubda ciki. Na'am.
Mun karanta a halaccin mutum da zama ba haka sawu haka. Wannan ina wancan da aka ce ranar Juma'a ba wala ya hana.
Eh, to ai shine aka ce wanda aka hana shine wanda zaka bayyanar da al'auranka. Ka gane? Wanda ba za ka bayyanar da al'auranka ba, wannan bai abin da ya halatta. Dan da ka tattara, don dama ana tsoron wato abu. Amma kila bace dole abu ka nuna maka bambanci, mutum sai kafa kafa irin wannan. Na'am. Makfini bi halalika.